نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana ji kuwa? Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 96, ko muna cikin fasalin al'ariya wal wadi'a wal umana. Muna ƙarshen babin aro da ajiya da kuma wasu daga cikin amintattu. Za mu tashi wa mithluhu ra'i kaza zu sharika fi halatil bida'atil mushtaraka wa hamilun lithiqli bil itlaqi wa dhamina at-ta'ama bi ittifaqi wal qawlu qawluhum bila yamini wal ittihamu ghayru mustabini wa qila min ba'di al yamini mutlaqa wal awwalu al awla lada man haqqaqa. Ma da ya ce wa mithluhu misalinsa. A can ba an yi magana akan wanda aka bawa ajiya, aka ce wa muda'ul ladayhi wal ajiru fima alayhi al ajru wal ma'mur. Wato wanda aka bawa ajiya, shi idan kaya bata a hannunsa baya biya. Da wanda ka bawa ya maka wani aiki, in abu ya lalace a hannunsa ba zai biya ka ba, sai dai in ganganci ko sakaci. Haka nan wanda ka umarce shi ya je ya maka wani abu, kamar ɗinka mini wannan riga, imin kaza, ɗauko mini wannan kayan, shi ma idan abun ya faɗi a hannunsa ya fashe ko ya lalace a wurinsa ba zai biya ba. To sai aka ce wa misluhu ra'i, misalinsa shine mai kiwo. Idan ka ba mutum kiwon shanunka ko tumakinka, sai zo ya ce maka sun mutu, to ba za ka ce sai ya biya ka ba, saboda ai ka amince da shi ne, shi yasa ka ba shi. Sai dai idan ganganci ya yi a cikin al'amarin, ya tabbata shi ya kashe shanun ko ya je ya sayar, to wannan kuma kana da daman ka ce ya biya ka. Amma in ba a tabbatar da wannan ba, to babu maganan ya biya ka. Saboda ka duk wanda ka bawa kiwo, to ka amince da shi ne, ya ce maka wata ta kasa, to lallai za ka yadda cewa ta kasa din a shari'ance. Kaza zu sharika, haka zan ma abocin tarayya. Mutum ne ka haɗa jari da shi, kana kasuwanci da shi, kuka yi kamfani, to sai ce maka an yi asara, to dole ka yadda da cewa an yi asara. Ko an ɗauko kaya daga Lagos yana tafowa nan ya ɓata ko ya halaka ko an samu wata matsala ko ɓarayi ko makamancin wannan, to shi ma bai zai biya ba. Fi halatil bida'atil mushtaraka, a halin abun sayarwa wanda aka yi tarayya da shi, ya ɓata ne ko ya lalace ko ya ruɓe ko makamancin wannan. Wannan duka amana ne take haɗa ku. Asali in baka amince da mutum ba, kar ka haɗa jari da shi ku yi kasuwa. Sai in ka amince da shi ne, shine zai zama na za ka yi kasuwanci da shi. In ya ce maka an yi asara, dole ka yadda. In kuma abin nan, in kuma ka ga baka yadda ba, to sai dai idan kana tuhumansa dama, ko kuma ya tabbata ba asaran ba ne. Shi yasa aka ce idan akwai tuhuma zai rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi asara, kuma a gaban alƙali. In babu wani tuhuma kuma shikenan, ko rantsuwan ma wato bai zai yi ba. Haka nan mai yin kiwo, wanda an sani a yanzu galibi wasu makiyayan suna zuwa su sai da shanun da gangan, kuma su gaya masu shanun cewa saniyan ta kasa ne ko makamancin wannan. To amma tun da ka bar shi da shanunka, shikenan, in ba hujja ne da kai karara ba, to ba za ka ce dole ya biya ka ba, sai idan kana da hujja, domin takan iya kasawan, akan iya sace ta. To duka wannan yana kore cewa ka ce baka yadda ba, sai dai idan kana da dalili shi yayi sakaci ko kuma ya ganganci a cikin al'amari. Sai ce wa hamilun lissiqli bil itlaqi wa dhamina ta'ama bi ittifaq. Wa hamilun, haka mai ɗauka, lissiqli ga abu mai nauyi, bil itlaqi, saki babu qaidi, ma'ana a kansa ya tsora abun ya lalace, ko kuma ya tsora a dabba ko a mota. Wato mai yin dako kenan. Da mutum zai maka dako, yana cikin tafiya sai ya tuntuɓe, shi sai ya faɗi, sai abun ya fashe, ba zai biya ba, ba zai biya ba. Sai dai in an tabbatar da gangan ne ya fasa, ko ne ya ƙwace a hanya, yan fashi suka ƙwace a hanya, ko ruwan sama ya bugi abun yana kansa, ba inda zai fake, shi ma ba zai biya ba. Ko kuma mai mota ya ɗauko maka ka daga wani gari, sai motar ta faɗi, To kai kake da asara. Ko barayi suka tare suka ƙwace, kai kake da asara. To don akwai ɗan tuhuma ne sai a ce ya rantse. In an tabbatar da cewa lallai ƙarya yake yi, to wannan zai biya ka. Ya ce wa zamina ta'ama bittifaqi, wato zai biya abinci bittifaqi, da haɗuwan malamai. Idan abinci ne ya ɗauka zai kai maka wani gari, sai zai ce maka ai abincin ya zube ko an sace abincin, suka ce wannan zai biya, saboda abinci za ka iya cinye shi ka shigo gari ba tare da an ga alama ba. Saboda haka suka ce to wannan akwai tuhuma, zai biya. Malamai su ittifaqi, sai dai in kai ka yadda da shi ne, kai yadda cewa asaran aka yi, to sai ka ƙyale shi. Wal qawlu qawluhum bila yamini wal ittihamu ghayru mustabini. Wal qawlu magana, qawluhum magana duk wa'ancan mutanen da muka faɗa ne, da mai aro, da wanda aka bawa jingina, da wanda aka bawa ajiya, da makiyayi, da wanda kuka haɗa kamfani da shi, ko ka bashi dukiyanka ya juya maka ita a yi kasuwanci da makamancinsu, ko ka bashi da ko ya ɗauka abu ya lalace, duka dai su ne da gaskiya, kuma ba tare da sun rantse ba. Ko rantsuwa ba za su yi ba, za a yadda da maganar su in sun ce abun ya lalace. Amma walittihamu, alhalin tuhuma, ghairu mustabini, bai bayyana ba. Amma idan tuhuma ya bayyana kuma sai sun rantse. Ko kuma a ce akwai saɓanin malamai, wasu sun ce sai sun rantse, wasu sun ce ba za su rantse. Saboda haka in akwai tuhuma kenan da su rantse. In kana tuhuman anyawa ne na yana da gaskiya kuwa, don wani lokacin marar gaskiya ko a ruwa gumi yake yi, wato ana ɗan gane alama daga bayanansa da sauransu cewa lallai bai da gaskiya. To wannan ka je ka tume shi, in ka ga dama ka haɗa shi da jami'an tsaro ko ka kai shi kotu, domin akwai tuhuma a nan. Don an je gaban alkali, in a bincikensa ya gane da hujjoji cewa ƙarya yake yi, to kaga sai ya biya. In ba gane ba kuma sai a ce to ya rantse, billahi la ilaha illa huwa, wannan abu lalacewa yi ko ɓataye ko sacewa aka yi, shikenan sai a bar shi. Sai ce wa qila min ba'dil yamini mutlaqa wal awwalu al awla lada man haqqaqa. Wa qila, wasu malamai suka ce min ba'dil yamini, duk wa'incan da aka faɗan nan za su rantse ne, amma banda wanda aka bawa ajiya. Makiyayi ya zo ya ce maka ai shanunka an sace su, to idan ya zo ya gaya maka ya rantse billahi la ilaha illa huwa an sace su, sawa'un kana tuhumansa ko baka tuhumansa, shine mutlaqan, saki babu qaidi, ko da tuhuma ko ba tuhuma. Haka wasu suka ce. Wasu malaman ko suka ce a'a, in ba tuhuma ba rantsuwa, in akwai tuhuma kuma za a rantse, in akwai alaman tuhuma za a rantse. Sai malam ya ce wal awwalul aula, magana ta farko ita tafi, shine tafsili kenan, lada man tahaqqaqa, a wajen wanda ya tabbatar da magana, wanda ya tahqiqin hukuncin ilimin kenan. Wace ce magana ta farko? Shine in ba alaman tuhuma, an riga an yadda da shi, ba wani alamun rashin gaskiya, ko rantsuwa bai zai yi ba, bai zai rantse ba. In kuma akwai alaman, wato akwai alaman tuhuma, alaman bai da gaskiya, to ba zai rantse, abin nan zai rantse. Ina fata mun fahimta. Kai haƙuri, ka daina taɓa min wannan. Akwai wanda baya jiya ba a masallacin nan? To waje ka ai sun samu matsala ne, sai su shigo ciki. Tunda ne na ciki na je ai speaker tana yi, ko ba haka ba ne? To mutum ya shigo ciki da yake waje. Ba ka zo kana ta ɗauke mini hankali saboda wani na waje ba. Kaga ya tsinka min zaren ko? Magana me nake yi? Shine matsalan bare bari kenan. Zan barbare sai hankali. Wal awwalul aula, magana ta farko ita tafi, shine tafsili. In akwai tuhuma ya rantse, in ba tuhuma ba sai ya rantse ba. Ladaman haƙaƙa, a wajen wanda ya taƙiƙin wato wannan ilimi, wanda ya je tace tace ya gano yadda dalilan suke. Sai ce wa harisul hammami laysa yadmanu wa ba'dhum yaqulu bal yudammanu. Wa harisul hammami, mai gadin gidan wanka, laysa yadmanu, baya biya in kaya sun bata. Ka tuɓe kayanka ka ba wa wani mai tsaron gidan wanka ya ajiye maka, ka shiga wanka, da ka fito sai ka samu babu wannan kaya, ce shi ma bai san lokacin da aka sace shi ba. To wannan bai zai biya ba, kai za ka ɗauki asara. Wa ba'dhum, wasu daga cikin malamai kuma ya ƙulu, ko ni daga cikin malamai yana cewa bal yudammanu, a ana sa shi biya. Yace an sace kayan za a sa shi biya.
Wato a gidan wanka akwai mai gadin gidan wanka, ko dai ya zamana shi mai gidan wankan shi yake biyansa, ko kuma kai da ka ajiye kayanka, ka zo da yar jakanka ko ta ledanka ka ajiye a wurinsa, sai ka biya shi. Suka ce to idan har an sace wa, in ya zo ya ce maka an sace wannan kayan, ba za a biya ba. Ai shi ma ajiru ne, ba mai magana ajiri a can baya ba wanda ka bashi aikin kuɗi ma, shi ma aikin kuɗi ka bashi. Aka ce bai zai biya ba, sai dai idan ya bayyana akwai sakaci a cikin al'amarin, ko kuma akwai ta'addanci, da gangan ne ya bari aka ɗauke, to wannan kan zai biya. Ko da gangan ruwa ya ɗauke su, ko ya ƙone, ko makamancin wannan, ko kuma ya yi sakaci, kamar a ce wani ne zai ce ba ni kana, sai ɗau jakan sai ba shi, sai mai kaya ya fito daga wurin wanka ya ce ba ni jaka na, ta ina ga wani kun yi kama, na ɗauka kai ne ai. To wannan zai biya, saboda akwai sakaci, bai lura da wanda ya bashi kaya ba. Kaga tunda aikinka ne, ya kamata ka lura da wanda ya baka wannan kan, ko sun yi kama dai zaka bambance su da rigunan su kam, ko da wani abu a jikin su wanda za su bambanta da shi. To kaga akwai sakaci za a biya, in ba sakaci kuma in akwai sakaci za a biya, in ba sakaci ba za a biya ba. Tare da cewa wani malami, wani daga cikin malamai yana cewa za a biya ko akwai sakaci ko babu sakaci. Amma dai duk wanda ka bawa ajiya ka amince da shi ne, ko da biyansa za ka yi. To na biyu, ko kuma shi kansa mai gidan wanka, amma ce babu gadi, kawai dai ya buɗe gidan wanka ne kawai, shi karɓan kuɗi aikinsa. To da ka zo za ka ajiye kayanka ka shiga wurin wanka, shi da ka fito wurin wanka ya kaga babu kaya, to ba zai biya ba, ba zai biya ba, domin bai lamunce maka cewa zai tsare maka ya bata zai biya. In ka kayana zai ce ajiye a nan, wani ma zai ajiye. To in ya ce maka an ɗauke ya ba, sai dai idan ya yi sakaci aka tabbatar da gangan ne ya halaka kayan ko ya salwantar da su, wannan kuma zai biya. Faslun fil qardi wa huwa salaf. Wancan fasali na aro da ajiya, wannan kuwa fil qardi wajen rance, wa huwa salafu rance. Akwai bambancin aro da rance? Ni dai na bambanta a Hausan, ban san ko Hausawa ka suke nufi ba. Ka san akwai aro, akwai rance, akwai bashi. Bashi kama baka kuɗi kenan ko? Za mu zo babinsa na musamman. Baka aron 10,000 ka mayar min da kuɗi. Akwai kuma aro shine yi amfani da abu ka dawo min da kayana. Mun yi shi a baya, shine ariya. In baka gatari ka yi aiki da shi ka kamin, cebur ka kawo mini, ko diga, ko na kai amfani da wani wuri ka kawo min kayana. Wannan ya ce masa al'ariya, shine amfani da manfa'an abun, amfanin abun, amma asalin yana nan za ka da min da shi. To shi kuma rance, idan na baka abun, za ka yi amfani da abun ne gaba ɗaya. In ka tashi dawa da shi, ka dawo min da irinsa ko wanda kimansa. Kun fahimci misali? Alƙarbu ana yi a cikin almisliyat da kuma almuqawwimat, almuqawwamat. Misliyat shine abunda samun irinsa. Idan na baka aron kwanon masara 10, don kai a cito a gidanka kai amfani da shi, don ka tashi dawa da shi zaka damin da irinsa ne, kwanon masara 10. Shinkafa buhu ɗaya, ka damin da shinkafa buhu ɗaya. Kaga ka wanda zaka dawo min da ita aro kenan. Za ka ina fa sai ka damin da irinsa. In kuma abun ba zai yi a same shi da irinsa 100% ba, sai dai makamancinsa, to sai kimansa. Kamar yanzu baka da ragon ya kace wani, don Allah ba ni aron ragon, gashi kai lai ka damin da irinsa. Wannan ragon ne a kima ya kai, sai a sayi rama, sai a da maka da shi. Amma ko shakka babu za ka kama ragon, za ka wancan ya fi tsawo ko wannan ya fi tsawo, ko wancan ya fi ƙiba ko wannan ya fi ƙiba, ko wannan fari ne wannan baƙi, ko wannan ya surka, duk dai ko a wajen ƙaho za su bambanta.
Za a yi kimansa. Babu tashi biya, a biya da a biya. Nan ga dama ma a karɓi kuɗi. To ba ni kuɗi maimakon ragona ko maimakon wani abu da na abin nan da na baka. Ina fatan mun fahimci bambanci. Ja'izun li shay'in ma alla yajurra manfa'a wa hakimun bidhaka kullu laysa bil lazimi an yuradda qalan qida'i qad lahu ulzima man sallafahu qabulahu. Yace qardu rance mustahabun, mustahabbi ne ma, an so, mandubi ne, saboda yana cikin at-tabarru'at, abubuwa na alheri. Abu ne kyau ka ba ɗan uwanka rancen wani abu. Wa fi'ilun, aiki ne jari da ya gudana fi kulli shay'in, a cikin kowane abu ana ba da rancensa. Ana ba da rancen mota, ana ba da rancen gida, ka je ka yi amfani da shi, ka rusa nan, ka rusa nan, daga baya ka biya ni da irin wannan gidan. Ka san in zama kawai za ka yi ya zama aro. Wani ba ni rancen gidanka, zan yi aure, daga baya zan gina maka irinsa. Shi kenan ka gina masa irinsa, ko ka saya masa irinsa. Ko riga, sai ka yi rancen rigan mutum, ka je ka sa, ka yi tafiyanka da ita, in ka dawo za ka ɗinka masa irin wannan riga. Ko ka je ka ba da ɗinkin ma sai ka tafi. Sabuwar riga kenan. So ya halatta. Ya ce wa filun jari, aiki ne da ya gudana fi kulli shay'in, a kowane abu, ma adal jawari, amma banda kuyangi, banda bayi mata. Su bayi mata ba a ba da aron su, ba a ba da aro, sai dai ka saya. Kuyangi ka ba da, in ka ba da aron baiwarka, to za a je a yi ta saduwa da ita kenan, daga baya a dawo maka da ita, ko ya za a yi? Ko kuma a ce za a saya maka irinta, sai dai ka saye ta ko a baka kyautanta, an mallaka maka ita kenan, amma ba a ba da aron bayi. To amma ana iya ba da aron bayi ga mace idan mace ce, ba ana nufin bayi mata fa, su ne kuyangi. Eh, kenan bawa namiji ana ba da aron sai je maka aiki a dawo maka da shi, mai ma'anan aro, ba mai ma'anan rance ba. Ana iya baka kuma rancensa ya yi maka aiki, kai ta bautar da, daga baya ka siyo wani irin wannan bawan ka bayar, amma banda kuyanga. A baka aronta kai ta saduwa da ita, sai daga baya ka siyo wata sai ka bashi, ko ka nemo ta. A lokacin da kake saduwa da ita, a matsayin me take? Ai ba taka ba ne, sai ka mallake ta ne tukun. To suka ce ba a ba da aron kuyanga ga mutum wanda yake namiji kuma baligi kuma ba muharramarsa ba, amma in ƙanwarsa ne ko ‘yarsa za a iya bashi aronta. Wannan kuma kaga aiki zai sa ta kenan. Amma idan ba muharrami ba ne, ko da aikin yake sa ta, akwai haɗari a ciki, akwai haɗari. Domin idan mace ne take masa hidima, shaiɗan zai iya shiga tsakaninsu, zai iya shiga cikin lamarin su kai. Don Bahaushe ya ce shaiɗan ya shiga tsakanin ku, to ya haɗa ku faɗa ne. Ma'ana shaiɗan zai iya shiga cikin lamarin, ya zai abin da ya sa su su yi lalata. Shi yasa waɗanda suke ɗaukan ƴan mata a ofis ɗinsu suna musu hidima, su ji tsoron Allah. Saboda ƴan mata suna da arha wajen ɗaukan aiki ko? Don zai zama wata kyakkyawan yarinya ajiye ta ofis, tana dafa masa shayi, tana kawo masa shayi, ko tana share masa ofis. Akwai haɗari a cikin wannan. Me yasa ba za ka ɗauki namiji ba? Me yasa? Sai dai ma'aikata ne an sa ta dole ita ne mai yin wannan aikin, ba kai ka ɗauke ta ba. To nan sai kai kaffa kaffa ko? Amma kai da kanka za ka ɗauka, me yasa za ka kai kanka fitina? Ta shiga ofis ɗinka ta maka wannan, ta share maka wannan, ta yi maka wannan. A matsayin mai maka hidima. Kaga akwai haɗari a cikin al'amari. Saboda manzo sun ce la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa kana shaytanu salisahuma. Ba mai wofinta, mai kadaita da mace face shi ɗaya zama na ukun su. Sai ce wa sharɗuhu alla ya jurra manfa'a wa hakiman bi zaka kullum mana. Wa sharɗuhu, sharaɗin rance, alla ya jurra manfa'a, wato kada ya jawo amfani, kada ya jawo amfani. Wa hakimun bi zaka, duk wanda ya hukunci da ya halatta a ba da rance, kullum kowanne mana ya hana, ya ce in zancen bai ja maka amfani ba, kai da ka bayar, kai da ka bayar.
Idan zaka ba mutum aron abu ko rancen abu, amma kai zaka amfana, kai da ka ba da aron, to riba ka ci. Saboda ka'idar da take cewa kullu bai'in, abin nan, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Duk rance ko aro wanda ya jawo amfani riba ne, riba ne. In ka ci, ka ci riba. Kamar a ce mutum ya baka jinginan gona, ka ba shi aron 100,000, zai baka gona a matsayin jingina, sai ka je kana noma ta, kaga ka ba da rance, ka amfana kenan, wannan riba ne. Ko ka ba mutum aron gida, amma ka ce to ka bani motan ka na dinga hawa, wannan riba ne. Ba da aron gidan ya jawo a baka mota ko makamancin wannan. Saboda haka a babin rance kuma ba magana wannan abu yana shiga cikinsa ko ba ya shiga, kowane irin abu ne. Ya sha Imam al-Qurtubi ya ce walau qabdatan min ilfin, walau qabdatan min ilfin, ko da damƙi ne na ingirici ka ba wani aro ya amfanar da kai, to riba ne, ko da ciyawa ce. Saboda hadisi ne yake cewa kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Duk hadisi, duk rancen da yake jawo amfani riba ne. Isnadin sa bai inganta ba, amma malamai sun yi ijma'i, babu saɓani a tsakanin malamai, riba ne yin haka. Saboda haka duk abin da zaka ba da aronsa, to ya zama baka da wata fa'ida kuma da shi. Amma idan amfanin na wanda aka bawan ne, wannan kan babu wani matsala a ciki, ba matsala a ciki. Misalin kai ka ba da rance ka amfana, kaman ka ba mutum aron tsohon riga ya sa, sai ya ɗinka maka sabo, wannan riba ne. Kaga sabo ya fi me? Ya fi tsoho. Ko ka ba da abun nan wake mai tsutsa, a yi amfani da shi, in an tashi biyan ka sai a biya ka mara tsutsa, kaga wannan riba ne. Wannan riba ne, domin ka bayar kuma ka abin nan ka amfana. Ka ba da aron mota tsohuwa, an tashi biyan ka a baka sabuwa, shi ma riba ne. To amma idan wanda ya aran shi zai amfana, ya halatta. Ka ba mutum sabuwar riga, shi kuma ya tashi biyan ka biya ka da tsohuwa, wannan halal ne. Saboda annaf'u lil muqtarid, wanda ya aran shi ya amfana, dama ai ka taimake shi ne. Abin nan ka bashi abin nan shinkafa yar gida kwano 30, ya tashi ya baka shinkafa yar waje kwano 30. Kaga a nan shi ne ya amfana, shi da ka bawa aron, to riba ba ta shiga a nan. Amma kai da ka bayar din a biya ka da abin da sama da abin da ka bayar, to wannan shine ka ci riba. Amma shi wanda aka ba aro in ya amfana, to wannan ba za a ce ya ci riba, don dama cikin amfanuwan shi yake, a cikin amfanuwan yake. Shine annaf'u lil muqtarid, wato ainihin amfanin na wanda ya ara ne, ba na wanda ya ba da aro ba. Yace walaysa bil lazimi an yuradda qabla inqida'i ajalin qad hudda. Walaysa bil lazimi, ba dole ba ne, an yuradda, a maida abun da aka aran ko aka rantan, qabla inqida'i ajalin, kafin ajali ya kare, qad hudda, wanda aka iyakance. Yanzu ka ba mutum aro ko na kuɗi, misali rancen 20,000 ko rancen buhun shinkafa ko buhun masara ko saniya, kun yi bayan wata ɗaya zai biya ka, bayan sati 2 sai ka ce ya biya ka, to bai zama dole ya biya ka ba. Ko kwana ɗaya rage bai zama dole ba. In dai kun sa ajali, to wannan ajalin dole sai ya yi kafin a mayar maka. Ba za ka zo ka ɗaga masa hankali ka ce sai ya biya ka ba. To shi yasa yana daga cikin kuskure ka yi aro babu ajali, kuma kana tunanin mutumin nan fa zai iya matsa maka, zai ɗaga maka hankali. A'a, sai ku yi ajali. In ka san wanda zai ɗaga maka hankali ne, ka ce to sati 3 fa, to kaga kafin sati 3 bai zai nema ba. Amma mutum zai iya baka aro, kana tamanin zai ɗaga maka kafa sati 3, bayan kwana 3 sai ce ka biya ni kana, kuma baka da hujja in ba ku yi ajali da shi ba. Baka da hujja, ba ku sa lokaci ba, ba ku sa time ba. Amma in kuka riga ka sa, to ba zai iya zuwa ya nema cewa ka biya shi wannan abun kafin lokaci ba. Shine ma'anan walaysa bil lazimi an yuradda, bai zama dole ne a maida abun da aka ramba qablan qida'i ajalin qad hudda, kafin karewan ajalin da aka iyakance, sune kwanakin da aka iyakance na wannan rancen. Bai zama dole a dawo da mai abun abunsa ba.
Tunda an yaka an cutar da kai, dama kila akwai kuɗaɗen da kake tamani ko wani abu da kake tamani, sai aka zo kafin lokaci aka ɗaga maka hankali. To idan ba a sa ajali ba fa, sai a duba al'adance in an ari wannan abun gurgurdai da za a yi amfani da shi kwana nawa ne. Kaga bayan wannan kwanakin za ka iya neman haƙƙinka, amma kafin wannan za a ce ai to wannan ka cutar da shi, to wani amfana da shi ma yayi, wani amfanuwa da shi yayi. Mutum ya ce don Allah ka bani aron gida, ina gyara gidana ne, ko ka bani aron gida, gidan da zan abin nan, da zan shiga ana gyara abin nan, da zan kama haya, yan hayan ba su fita ba, sun fita zan shiga. Ka bashi ya tattara kayansa, bayan kwana 3 sai ka zo ka ce fita ka bani gidana. Haka baka masa adalci ba. Al'ada ne an ari aro, in an ari gida kan ana wata 2 ko 3 ai. Ana wata 2 ko 3. So da haka in bai ajali ba, al'ada ita za ta iyakance ajalin gwargwadon yadda za a yi amfani da wannan abu. Amma ka ganin kuɗi ne za a baka kwana 3 ma na iya bada aron kuɗi ko sati ko makamancin wannan. Sai ce wa in ra'a musallafun ta'jilahu ulzima man sallafahu qabulahu. Wa in ra'a musallafun, idan wanda aka ba bashin ya ga ta'jilahu, gaggauto da bashin ya biya tun da wuri rancen, ulzima za a lizimta man sallafa wanda ya bashi rancen qabulahu ya karɓi wannan abu. Musallafun ba musallifun mai naka irin na ne ka gyara. Wa in ra'a musallafun shine wanda aka bawa rance, musallifun kuma wanda ya bayar. To ba wanda ya bayar ake magana nan ba, domin a gaba can ya ce ulzima man sallafahu qabulahu, wanda ya bashi rancen alizimta masa ya karɓa. To kaga sai wanda ya karɓan ne yake son ya biya lokaci ba. To amma a nan malamai sun yi tafsiri. Yanzu idan mutum ya baka aron abu lokaci bai yi ba sai ka dawo masa da shi, malam ya ce dole ne ka karɓa. To amma akwai sharaɗi. Shin wannan abu mai nauyi ne ko mara nauyi ne? A garin da na baka aron, a garin ka mayar mini ko a wani gari ne? Misali na baka aron buhun shinkafa 10 a nan Jimeta Yola, sai ka kawo mini shi a gida na ɗauka a sito na baka, za a zuwa wata ɗaya, bayan sati 2 sai ka samu sai ka kawo mini a gida, shikenan ba matsala a ciki, dole in karɓa. To amma na je cin kasuwa Gombe, wani gari ne da ake sayan amfanin gona, da na je cin kasuwa wancan garin sai ka ce to lalle na samu gashi ma na sayi buhu 10 a nan, to ga buhu 10 ka, alhalin a Yola na baka rancen. Sai kuma kai kuma a Gombe sai ka zo ka bani ko a Gombe. To yanzu kan ai ka dora min da waniya ne, to nan ba za a lizinta min sai na karɓa wancan, ka kai min gida, a gida ka karɓa, a gida za ka kai min. Ah, to kaga sai na biya kuɗin mota, kuma ka sa ni ɗawainiya, ƙila a hanya ma kayan ya fashe ko mota ta faɗi, ga dai garari kala kala. To ba za a yi da nan, ba za a lizinta maka. Shi yasa aka ce duk wanda ya ari abu, to ɗawainiyan ɗaukan abun a kai shi inda zai amfani da shi, da ɗawainiyan dawo da abun wurin wanda ya karɓa, duk yana kan wanda ya karɓi aron. Yanzu na baka aron kaya mai nauyi, ba za a ce wani zan biya kuɗin dako a kai maka wannan, kai za ka biya. Haka nan in ka saya za ka dawo da shi, kai ne za ka kawo mini, wannan ba ta shafe ni ba. To mun je wani gari sai ka bani, sai mun ce a ni ba zan karɓa ba, inda dai a gida ka kawo mini zan karɓa. Sai dai in na ga dama, misali a ce dama dan sayar ne, kuma ya bani a garin da ake sai da kaya, naga haka din ma ya fi to na ga dama sai in karɓa, amma ba haka ba za a lizimta mini ba. Haka nan idan kuɗi ne na ara wurinka, sati 3 sati 1 na samu na baka, ko turo akawun in tura maka, me matsalan a ciki? To ba matsala. Amma na baka aro miliyan 5 a nan yau da ci gari, sai ka bani cash miliyan 100, miliyan 5, ka ce to ga miliyan 5 ɗinka na biya ka, to nan na ga dama in ce ba zan karɓa ba. Me yasa? Ai zan shiga ma tashin hankali, ya zan yi na dawo da wannan kuɗi? Sanin gona a kan shi kenan, ni ma hakan ya fi mini. To amma idan 50,000 ne fa, wannan idan 50,000 ne na ara a nan Yola kuma zan biya ka a Gombe, za ka iya sawa a aljihu. To shi wannan za a lizimta maka ka karɓa, amma idan akwai aminci akan hanya. Eh, akwai aminci ba a fashi a hanya har ka dawo Yola. Amma su ma 50,000 ɗin ana tunanin barayi za su tare ku su ɗan caccaje ku, to bai zama dole ka karɓa ka ce a A Yola na baka, ka kawo min kayana Yola. Ina fata mun fahimta. Saboda ka'idan ad-dararu yuzalu. Duk wannan misalin da ne na ƙarƙashin ka'idan ad-dararu yuzalu, ko kace la darara wala dirara. Ana gusar da cutarwa. Ba za ka zo mutum ya taimake ka kuma ka zo ka cutar da shi ba, bai yiwa. Saboda haka sai dai in bai zai cutu ba ko shi ya ga dama, in ya ga dama shikenan. To shine ma'anan abin nan uljima man sallafahu qabulahu, ajizinta wanda ya bashi aron ya karɓa. To sai babi na gaba, babun fil itqi wa ma yattasilu bihi, babin da ke bayanin in tabawa da abin da yake saduwa da in tabawa, wato irin hukunce hukuncen da ya kama da inci. Mun sani a baya can akwai bayi ko? Yanzu ma ana da'awan akwai su. Bayi ana samun su ta hanyar yaƙi ko ta hanyar hayayyafa. Idan an je an ci wani gari da yaƙi ko wasu mutane aka kamo wasu a cikinsu, to sun zama bayi. Za a bautar da su, za a riba su kamar yadda ake riba kayan ganima. Kuma kana iya kaiwa kasuwa ka sayar kamar yadda zaka sai da saniyanka, haka zaka sai da bawanka. Kuma kowanne gwargwadon matsayinsa, gwargwadon darajansa a kasuwa. Ko kuma ya zamana ba yaƙi aka je aka yi abin nan aka riba aka baka ba, wani ne wanda yake da bawan, sai bawansa ya haihu ko baiwarsa ta haihu da wani bawa daban, shikenan shi ma zama jari, kana iya saya ko a sayar maka. Sannan kuma in ka ga dama shikenan ya zama bawa. Saboda haka ko ta hanyar gado in haifa suka, ko kuma ta hanyar wato ainihin kai da kanka ne aka je yaƙi aka baka fita a rabonka, ko kuma saya kai ko gado ko kyauta. Mun fahimci ma'anan bawa? Shi bai da yanci. Idan za ka sa shi aiki ne, yadda za ka ɗauki motarka ka tuƙa ta ka je wuri kaza, haka za ka ce je ka min kaza, je ka min kaza. Amma ba a yadda ka tsora masa aikin da ya fi ƙarfinsa ba. Saboda manzo sama da ya zo rasuwa ya ce as-salatu wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye sallah da bayin da kuka mallaka, kar ku dinga wahalar da su, kar ku dinga tsora musu abun da ya fi ƙarfinsu. Mala ya ce al-itqu bit tadbiri wal wasati wa bil kitabati wa bil batati wa laysa fi tadbiri wat tabtili ila ruju'i ba'du min sabili. Yace wal itqu yanci bit tadbiri, ana yin sa da tadbiri. Ina gaya mana kala kalan yan tabawa. Bit tadbiri da ba da baya shine at tadbir. Akwai bawa mudabbari, shine idan abin nan tun kafin ka rasu sai ka ce wa wani bawanka anta hurrun an duburin minni, kai ɗa ne idan na juya ba, ma'ana in na rasu kai ɗa ne, ko anta mudabbarun, kai abun yantawa ne bayan na mutu. To yana naina maka bauta, kana rasuwa ya zama ɗa, shine mudabbar. Nau'i na farko kenan at-tadbir. Shine wal wasati da kuma wasici. Sai ka ga wa ƴan uwanka in na mutu bawa nawa ne ya zama ɗa. To kaga wannan wasici kuma za a ɗora masa hukuncin wasici. Shine sai a ce kiman bawan nan bai wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka ba, in bai wuce ba shikenan sai a zartar, in ya wuce kuma ba za a zartar ba. In kai wasicin abubuwa da yawa to za a fara da bawan nan, shi a fidda shi ya zama ɗa, wanda ka ce ba miliyan 2 miliyan 3 a can, so kuma sai a duba a ga abun da ya rage zai ɗauka ko bai zai ɗauka ba a cikin kashi 1 na uku cikin uku na dukiyarka. In zai ɗauka a ba su, in bai ɗauka ba kuma sai a haƙura. Nau'i na biyu kenan. Wa bil kitabati ko kuma kitaba, wato shine ka ce wa bawanka in ka kawo mini naira kaza zan yanta ka, ka je ka kawo mini miliyan 1 ka zama ɗa, daga nan zuwa shekara 1 ko shekara 2 sai dai ta neman kuɗi, ta nema duk wata ka kawo kaza ko duk sati ana rubutawa, ran da ya gama biya shikenan ya zama ɗa, ya zama ɗa. Shine mukatab kenan, al'abdu al-mukatab. Wa bil batati da kuma yanke, wato shine lokaci guda kawai ka ce na yanta ka, zaidu anta huru, ka zama ɗa, shikenan ya intu shi kuma. Kaga kala huɗu kenan, ko dai take ka inta bawan, ko ka ce in na mutu kai ɗa ne, ko kai wasici in ka mutu a yanta shi, ko ka ce je ka nemo kaza ka kawo min dubu kaza ko buhun shinkafa kaza ka zama ɗa, in ya je ya kawo shikenan ya zama ɗa. Duka wa'annan malamai sun ittifaqi akan wa'annan, akan nau'o'in duka sun halatta na hanyar inci. To sai kama bayani ya ce walaysa fi tadbiri wat tabtili ila ruju'i ba'du min sabili. Walaysa fi tadbiri, bai kasance ba a cikin tadbiri in ka walaysa Walaysa min sabili, ka tafi can ƙarshen baitin, walaysa min sabili, babu wata hanya, ila ruju'i, zuwa ga fasawa, ba'du, bayan kayi tadbiri, ko kuma ba'du, bayan nan, fi tadbiri, a tadbiri. Idan ka ce in na mutu ka zama ɗa, to ba dama daga baka ce na fasa. Wat tabtili, da kuma yanke. In ka ce wa bayan ka ka zama ɗa, to shikenan, ba bara ka ce a to na fasa ma, bai yiwa. Shine ma'anan baitin, walaysa fi tadbiri wat tabtili ila ruju'i ba'du min sabili. Walaysa min sabili, babu tafarki, ba'du, bayan, ila ruju'i, zuwa ga komawa, fi tadbiri, in ka mai wa bawan ka tadbiri kace ɗa ne in ya mutu, wat tabtili, da kuma in kai yanki ka inta shi a yanzu, ba za ka ce ka fasa ba. Amma in wasici kai fa, za ka ce ka fasa. In na mutu Zaidu ya zama ɗa, da sai baka mutum ba, kai wani rashin lafiya ne ka ɗauka za ka mutu, daga baya ka ce to na fasa. Kamar ma ka ce baka da lafiya, ka ce to in na mutu abokina wani ya bashi miliyan 10, sai ka ɗauka za ka tafi ne, daga baya sai ka warke, ka ji ka garau, ya zo ya ce miliyan 10, ya ka ce a na fasa. Ko kuma ka mutu daga baya, in ka ce ka fasa ba za a bashi, saboda wasici malamai sun yi jima'i ana iya fasawa. Dama ai ka hango barin duniyan ne shi yasa. Yanzu kaga za ka ɗan daɗe, in ka bashi to yaya? Ƙila ka shiga cikin wani hali, sai ka ce ka fasa. Dama sadaka ne bayan ka mutu. To shi kaga wasici na yanci ana iya fasawa kafin a rasu. In kuma mutum ya riga ya rasu, dole a zartar da wannan wasicin, matuƙar dukiyan za ta iya ɗauka. To aka ce a tadbir babu fasawa, babu fasawa. Me yasa babu fasawa? Saboda ka riga ka ce sai ka mutu, in ka mutu ka riga ka ce kai ɗa ne in na mutu, ai kaman ka zartar ne ko? Ba cewa kai in na mutu a ‘yanta ka ba, kaga wannan ba ‘yantan ba, yanzu ka riga ka ‘yanta shi, ana jiran lokacin da za ka mutu ne kawai ya zama ɗa. Amma duk da haka hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum bashi ya masa yawa, ya addabe shi, amma duk da haka sai ya tadabburi, sai tadbirin bawansa, sai ya ce wa bawansa in na mutu ka zama ɗa, kuma ga shi bashi ya hau kansa da zai iya biyawa. Sai manzo sama sai ya ji labari, sai ya kira bawan, ya kira shi, a je a zo masa da aka zo da bawan, ya ce wa zai sayi wannan bawan? Ya sai da bawan, ya damƙa masa kuɗi a hannun, sai ya ce ka je ka biya basussukan da ake binka. Ma'ana ga abu na wajibi kuma za ka zo ka yi abu na mustahabi, sai aka biya bashin kawai. Kaga wannan ba umumi ba ne. Saboda haka kai in kai ba za ka ce ka fasa ba, sai dai ka je kai dako, ka je ka me ka biya bashi. Wannan qadiyatu aini ne suka ce, manzo Allah ne yana iya yin haka. Amma kai in kai garaje, to shikenan, ka je ka nemi wata sana'an ka biya ba su suka gaba mai sayar maka bawan kai ce ya ce ka biya bashi, kuma kai ma ba za ka sayar ba. Ballantana kuma a ce kana da wadata, ba ka cikin matsala. To za ka bawa ka riga ka yanta shi. To haka nan wat tabtili, da wanda ka riga ka yanta shi ma ba za ka dawo ka ce ka fasa ba. Ai ko da wasa ne ma ka yanta bawanka, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka dawo ba, saboda ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hadduhunna jiddun, annikahu wa talaq wal itiq. Abubuwa guda uku, inda wasa kai ma da gaske ne, inda gaske ne ma da gaske ne. Da aure, kace ka ba wa ne yarka, ya ce ya karɓa, ko da wasa ne. Da saki, ko da wasa kace ka saki matarka ta saku. Da kuma yanta bawa, ko da wasa kace ka yanta bawanka, shikenan ka yanta. Saboda haka kenan ba dama ka ce ka fasa, ba a fasawa. Sannan kuma yanta bawa yana da daraja. Hadisi ya tabbata daga manzala sallama, hadisi da Imam Muslim, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzala sama ya ce man ayyuma muslimin ataqa imra'an musliman bi kulli udhwin minhu udwa minhu minan nar. Duk musulmin da ya yanta bawa musulmi, to ya tsamo kowace gaba daga jikinsa daga wutar jahannama, gwargwadon ko kuma maimakon gaban da ya tsamo na wannan bawan daga bauta. Ma'ana ka yanta kansa, to an yanta kanka, ka yanta hannunsa, in ka yanta shi duka an yanta me? An yanta ka gaba ɗaya. Bare ma ba za ka iya yanta rabi ban da rabi ba, sai dai idan kuna tarayya da wani ne baka da kuɗin da za ka cika, za mu zo kan matsala. Saboda haka kenan duk wanda ya yanta bawa ya yanta kansa daga wutar jahannama. Kuma hadisin suna da yawa masu wannan ma'ana. Sannan kuma ga hadisin da yake cewa la yajzi waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fa ya'tiqahu. Ba yanda mutum za a ce ya saka wa iyayensa wahalan da suka yi da shi, Ba abun da zaka musu a duniya, ko Makka ka kai su, ko Makka ka kai su, ba za ka iya biyan su ladan wahalan da suka maka ba. Manzo sun ce sai dai idan bayi ne ka sami iyayenka bayi ne ka inta su, ka samu mahaifiyarka bawa ce a hannun arna ana bautar da ita, sai ka saye ta, kana sayen ta ma ta intu kawai. Saboda manzo sun ce man malaka za mahramin, man malaka za rahimin min mahramin faqad ataqa alayhi. Duk wanda ya yanta, duk wanda ya mallaki muharramin sa, to ya yanta kawai, ko baka ce ka yanta shi ba. Idan ka in ka in ka in ka sayi babanka ya yantu, in ka sayi mamanka tana bauta ta yantu, ƙaninka, wanka, baffanka, kawunka, goggonka, yafindonka, ƙanwarka, yarka, duk wa'annan sun yantu. Duk wani muharramin ka in ka riga ka mallake shi, ko kyauta ko saya kai, to ba sai ka ce na yanta ka ba, haramun ne ka bautar da shi, ya yantu. To manzo sun ce ba abun da zaka saka wa iyayenka da shi a wahalan da suka maka, duk hidiman da zaka musu, sai dai idan bayi ne ka je ka saye su ka yanta su. A ce babanka bawa ne ka saye shi ka yanta, ko mahaifiyarka bawa ka saya ka yanta, to wannan shine ka saka mata ɗawainiyar da ta maka. Shi yasa an ruwaito Abdullahi bin Abbas, wani mutum ya da wani mutum a Makka yana tsawafi a ɗakin Ka'aba, yana goye da wata tsohuwa. Ya zo aikin haji ne, matan nan ba za ta yi aikin haji ba, sai goye ta a bayansa ya zagaya duk inda ake aikin haji, ya zagaya da ita, su tsawafi, su Safa da Marwa da sauransu, tana bayansa yawo da ita, ya yi aikin haji da ita. Sai tambayi Abdullahi bin Abbas, yanzu na biya ta abin da ta yi mini? Abdullahi bin Abbas ya ce ko nishi ɗaya da ta yi na wurin haihuwanka baka biya ta ba, nishi ɗaya da ta yi na naƙuda wajen haihuwanka baka biya ta ba. So me za ka a yanzu dai ba abin da za ka yi iyayenka ka biya su kawai, shine gaskiyar magana. Don ba bawan ma bare a ce ko su bayi ne ka yanta su. In akwai bawan ma a can a ɓoye suke, in akwai bayin ma, to amma dai ka san iyayenka ba bayi ba ne. Kinan ba abun ko Makka ka kai su sau 100 baka biya su ladan wahalan da suka sha naka ba, da sababin zuwanka duniya da suka yi ba, baka biya su wannan ba. So sai dai kai iya abin da zaka iya yi, so kuma su yi maka addu'a ta albarka su yafe maka. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wal itqu bil mali huwa al mukataba wa ma lahu bil jamri min mutalaba wa mutiqun bil juz'i min abdin lahu mutalabun bil hukmi an yukmilahu wa haddu man sharakahu yuqawwamu alayhi fil yusri wa itqan yulzamu. Yace wal itqu bil mali, yanci da dukiya, huwa al mukataba, shi yake cewa mukataba, wato ka ce wani kawo kuɗi kaza sai ka zama ɗa cikin bayinka, to kai masa mukataba. Allah ta'ala ya kwadaitar da wannan, ya ce abin nan fakatibuhum in alimtum fihim khaira, wato ku ba su fansa in kun san akwai alaman alkhairi a tare da su. Bawa ne kaga mai ƙoƙari, kai ko ba za ka iya yin tashi ba, kai ma mabukaci ne, amma bawan Allah ne, mutumin kirki ne mai ƙoƙari, sai ka ce to wane ni ba zan iya yanta ka ba domin bani da arzikin da za a ce na yanta ka, amma ka je ka kawo 500,000 ka zama ɗa. Sai zagaya zuwa shekara ɗaya, shekara biyun, Allah da zai samu. Shikenan in ya gama biyan ka, shikenan ya zama me? Ya zama ɗa. Saboda haka za ka iya yin haka, kuma abu ne mai kyau ga wanda yin tashi alkhairi ne. Sai ce wa malahu min mutalaba, bayi da nema bil jabri da tilastawa. Wa malahu min mutalaba, shi bawa ba zai iya neman a yanta shi ba bil jabri, wai da mai masa mukataba a yanta shi ya biya ba ko ya fanshi kansa ba bil jabri da tilastawa. Haka nan shi ma mai bawan ba zai tilastawa bawan ba, ma'ana bawa ba zai zo ya ce ni na gaji da bautan nan, zan baka miliyon 1 ka yanta ni, kuma a dole wai a ce wai in ya faɗi haka dole sai ya yarda, babu wannan. Sai in shugaban ya ga dama, in ya ga dama ya ce ka kawo kuɗin yanta kashe, in bai ga dama kuma yana nan a bawa. To haka nan shi ma shugaban ba zai tilasta bawan ya ce ka je ka kawo miliyon kaza ka zama ɗa ba, bisa zancen da ya fi inganci, amma wasu sun ce zai iya tilasta masa. Saboda haka ba ka ce ka je ka kawo miliyon 100 ka zama ɗa ba, ta wannan kana son ka kashe shi ne, ya je ta wahala kullum, ya wuni ya wuni har ƙarfinsa ya ƙare bai gama biyan ka ba. An ce za a tilasta kaga za ka masa haka kenan. A'a, ka bar shi ta bautansa, ran da Allah ya kaddara masa yanci zai samu. Yau amma in za ka masa mukataba, ka masa mai sauƙi a matsayin me? A matsayin ka taimake shi ne. Kaga yanzu in ka ce maimakon kawo 500,000 ka zama ɗa, sai ka ce je ka nemo miliyan 50 ka zama ɗa.
Kaga zai iya cewa wallahi ba zan iya ba, ni gara ni ga maka hidiman da nake maka na saba maka na akan je nemo wannan kuɗin, ina zan nemo su? To ba za a ce kuma mai gidansa ya ce masa dole sai ya je ya nemo ba, babu wannan. Na fata mun fahimta. Sai ce wa mu'tiqun bi juz'i min abdillahu mutalabun bil hukmi an yukmilahu. Wa mu'tiqun bil juz'i, wanda yake yanta wani ɓangare, min abdillahu, na bawansa, mutalabun, abun nema ne, bil hukumi, da hukunci, an yukmilahu, ya cika wannan yanci. Wato idan ka ce wa bawanka na yanta rabinka, to kawai ya yantu gaba ɗaya. Ko na yanta kanka, ko na yanta kafanka, ko na yanta sa abun nan hannayenka, ya yantu kawai. To daga ba a ko na yanta rabinka ko kashi ɗaya cikin ukunka, to shari'a ta cika ta maka sauran. Ba a yanta rabin bawa, ba za ka yanta rabin bawa, bawan da ka mallaka ba. Kana cewa ka yanta rabinsa ko kashi ɗaya cikin ko kafansa ko hannunsa, sai a ce to ya yantu. Ko gashinsa kace ka yanta, sai a ce to ya yantu kawai. Amma rigansa kace ka yanta, sai cire rigan ya baka. Kaga wannan ba jikinsa ba ne. Amma abin da yake jikinsa ko farcensa kace ka yanta farcensa, wannan wanda yake haɗe da nama, to ba za ka ce ba abin nan ya yantu gaba ɗayansa, dan ba zai iya cirewa ba ka. To kaga kenan idan mutum ya ce ya yanta rabin bawansa ko wani ɓangare na jikinsa, to bawan ya yantu gaba ɗaya. Kuma za ka kafa hadisi dalili da hadisin da muka karanta ɗazu cewa in ka yanta bawa, duk wata gaba da ka yanta a jikinsa, kai ma za a yanta wannan gaban daga wutar jahannama. Ba ana nufin wai ka yanta gabansa a tsayin a'a, in ka yanta shi duka ɗin ai gabbai ne, shi ma yana da gaba 100, yana da gaba nawa? 360 adadin gaban ɗan adam. To shikenan duk an yanta ka kamar yadda ka yanta shi, kowace gabar ka ta yanta. Na fatan muna fahimta. To idan kuma bawan ku biyu ne fa, kai kana da rabi, shi da rabi, gada kuka yi ko haɗa kuɗi kuka yi kuka saya, sai kai kace ka yanta naka rabin, shi kuma ɗayan bai yanta ba, ya za a yi? Shi kuma yadda za a yi shine a tilasta maka ka biya rabin idan kana da kuɗi. Za ka ce, a to rabin ka ya yanto, amma wannan rabin ma dole ka yanta shi. Nawa ne rabin bawan? 500,000. To kawo 500,000 in kana da shi, wajibin ka ko iya jarin ka ne dole ka bayar. Shi wannan ya zama ɗa. Idan kuma sama da ƙasa baka da kokobo, shi kuma wance ce bai zai yanta nasa ba, za a tilasta masa ba, sai dai ya zauna rabinsa bawa, rabinsa kuma ɗa, rabinsa bawa, rabinsa ɗa. To shine wannan baiti na gaba yake cewa wa haddu man sharakahu yuqawwamu alaihi fil yusri wa itqan yulzamu. Wa haddu, rabon, man sharaka, wanda ya tarayya da shi a cikin bawan, yuqawwamu, za a yi kimansa, alaihi, a kansa, fil yusri, a cikin sauƙi, wa itqan yulzamu, kuma yancin za a lizimta masa. Wato a lizimta masa yancin kuma a yi masa ƙimar rabin, rabin nasa ya yantu, a masa ƙimar rabin ya biya kuɗin, kuma rabin ma shi ma ya yantu. Shi ne ma'anan yuqawwamu alaihi fil yusri, cikin sauƙi, wato ƙima na adalci kenan, kamar yadda ya zo a hadisi. Sai a masa ƙima na adalci, sai ya biya rabin. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu ya ce man ataqa shirkan lahu fi abdin fa kana lahu malun yablughu thamana al-abdi quwwima qimata adlin fa ada shuraka'ahu hisasahum wa ataqa alayhi al-abdu wa illa faqad ataqa minhu ma ataqa. Manzo sallallahu ya ce duk wanda ya yanta wani rabon.